Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya kashe a lokacin da ya sai sabuwar wayarsa kafin ma a ce ya ƙarasa gida. Yawancin mutane suna siyan waya kai tsaye su ɗauki hanya su tafi gida ba tare da sun kunna wayar ko kuma sun cire wasu abubuwa da ya kamata a ce sun cire ko sun goge a cikin wannan wayar ba. Ya kamata a ce ka fita daban domin kasancewarka mai ilimi ko mai bibiyar abubuwa na bincike. Domin sanin abubuwan da ya kamata a ce ka kashe lokacin da ka sai sabuwar waya, ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyon domin in buɗe maka sirrin.
Da farko, bayan ka siyi wayarka, abin da ya kamata shine dama za ka saita ta komai ya zama stable. Daga nan za ka nemi setting. Bayan ka shiga setting, abin da zai fi maka sauƙi shine kai searching. Sai kai searching location. Gashi nan mun yi searching ɗin shi. Idan kai searching location, in ya baka, to sai ka shiga asalin location ɗin, sai ka je ka kashe location. Dalilin kashe wannan location ɗin shine duk kamar yadda za ku gani, in za ku kashe za su yi muku warning cewa idan wayar ku ta ɓace ba za a ganta ba. Wannan location ɗin, daga inda ka sai wayarka za a iya bibiyar location ɗinka, kuma za a iya biyo ka, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki na rashin tsaro, na rashin cikakken tsaro. To za a iya amfani da wannan location ɗin gurin cutar da kai. To amma in ka kashe shi, ka bar shi for a moment, daga baya ka zo ka kunna, to wannan ba matsala. Sai kuma abu na biyu da za ka yi shine sai ka fita, sai ka je ka yi searching privacy setting. Misali privacy, sai ka yi searching privacy ɗin. Idan ka yi searching privacy, za ka shiga cikin privacy ɗin nan. Akwai abin da ya nuna a nan ƙasa, alamun ads, advertisement, ga kuma shi gashi nan a kusa da na ƙarshe. Za ka shiga. Idan ka shiga, za ka yi delete ko ka yi resetting. Za ka yi da kawai ma dai ka yi resetting. Idan ka yi resetting, amfanin resetting ɗin nan shi kuma shine wayarka, waya tana tara duk wani abu na wanda ake amfani da shi akan waya, sai ta haɗa wata data, sai ta tura wa ko ta siyarwa da kamfanoni. Su kuma kamfanonin sai su ringa tallata maka abubuwan da suke kama da wannan abun da aka gama tracking ɗinka. Kamar yanzu ina searching abubuwan da suka shafi irin wanda ya amfani da wayar a baya, yana searching abubuwan da suka shafi abubuwan da ba su dace ba, kamar abubuwan alfasha dai haka, abubuwan batsa. To idan mutum ya zo ya sai wayar, to su sun riga sun karɓi wannan datar a wannan wayar, sun siyar wa kamfanoni. To za ka ga kana amfani da waya ko kana amfani da Facebook ko kana amfani da Instagram ko sauran pages ko kuma kana amfani ma da normal ma browser, to za su ringa kawo maka ads, tallallaki na abubuwan da suka shafi waɗannan shafuffukan. Mutane za ka ga suna complain akan cewa Phoenix suna sako musu irin waɗannan abubuwan, duk yana da haɗi da wannan abun. To amma idan ka yi resetting ɗin shi, to ka ga ya dawo sabo. To wannan experience ɗin shine abin da kai a wayarka yanzu shi za su yi experiencing. Waɗannan su ne dai abubuwa biyu muhimmai da mutum zai kashe yayin da ya siyo sabuwar wayarsa.
Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya shigo cikin wayarka. Haka kuma kai sharing wannan bidiyon ga waɗanda kake ganin za su amfana. Mun gode.